Ga labaran bi da bi, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike wa Majalisar Dattijan ƙasar da jerin sunaye 65 na waɗanda yake son naɗawa a matsayin jakadun ƙasar a ƙetare. Jerin sunayen da ke a matsayi kashi na uku da shugaban ke aika wa majalisar don tantancewa tare da sahale masa naɗinsu. Sai dai tuni aka fara ƙorafe-ƙorafe game da yawan mutanen da ma yankuna da suka fito ko ma ƙwarewarsu, wato cancantar waɗanda ke cikin wannan jeri. Kan haka ne kuma muka nemi ji daga masanin diplomasiya Ambasada Suleiman Dahiru, wanda ke cewa.
Bisa ga abin da sunayen da shugaban ƙasa ya bayar, ni zan ce akwai sunaye wanda ba su cancanta ba, amma kuma shugaban ƙasa yana da iko yi abin da ya ga dama. Mu kuma za mu yi ƙorafi cewa bai yi abin da ya kamata ba. Akwai mutane da yawa da bai kamata a sa sunayen, sun yi aiki ba wani abun tasiri da suka yi. Yanzu kuma an zo za a ba su jakadu. Amma da zama jakada kaman baiwa mutane ne waɗanda suka yi yaƙin kamfe, amma aikin jakada daban ne. Duk wanda ya san wannan aiki ya san professional job ne. A ba professional su yi, ba ɗebo mutane waɗanda su san komi akan wannan aiki ba a ce su je su yi. In suka je ba za su iya yin aikin nan ba, sai dai officers da suke ƙarƙashin su su yi musu wannan aiki. Kuma yawancin su 'yan siyasan nan, ko da ma an tura su waje, ba su cika zama a can ba, suna Najeriya ne yawancin lokaci.
Ambasada Suleiman Dahiru a tarayyar Najeriya. To, sabon ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya da ya sha rantsuwar kama aiki, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za su ga sauyi a fannin tsaron ƙasar cikin ƙanƙanin lokaci. Yana mai alƙawarin sake gina haɗin gwiwa tsakanin rundunonin soji da sauran hukumomin tsaro da kuma da kan 'yan Najeriya wajen yaƙi da rashin tsaro. A jiya Alhamis shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rantsar da Janar Musa a matsayin ministan tsaron ƙasar kwana ɗaya bayan da majalisar dattawa ta amince da naɗin nasa. An yi bikin rantsar da tsohon babban hafsan tsaron ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. To, headquarter tsaron Najeriya ta ce dakarunta da ke aiki a sassan ƙasar sun yi nasarar ceto mutane 318 da aka sace tare da kama mutum 74 da ake zargi da hannu a ta'addanci da satar mai da sauran miyagun laifuka a watan Nuwamba da ya gabata. Daraktan yaɗa labarai a headquarter tsaro na Najeriya, Manjo Janar wato Michael Onoja, wanda ya fitar da alkaluman Abuja yayin wani taron manema labarai kan ayyuka da sojoji ke gudanarwa a watan da ya ƙare, Ya ce 'yan ta'adda 69 da iyalansu sun miƙa wuya da kansu ga sojoji a arewa maso gabas bayan kashe da dama. Shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya wato rusa asusun tara kuɗaɗen fansho na ƙasar da ake kira Kareni, watanni da dama bayan da wani rahoton bincike tabbatar da cewa an handame biliyoyin kuɗaɗe da sunan biyan fansho daga wannan asusu. Dr. Malam Hassan Gamkale ya jima yana bin diddigin wannan batu na rashawa hukumar lafiyar, wato a hukumar fanshon. Ya buƙaci ɗauki wato ɗauki a ɗauki tsatsoron matakai wajen ganin cewa an hukunta masu laifi.
Tunda ita wannan ma'aikata an daɗe ana korafi gare ta, amma abin da muke so ya sa ido ga saura. A waɗanda ga son ai tahiyar gaskiya a yi tahiya da su, waɗanda ba su so a kwakwahe su a aje su. Tahiya ta mulki ba ta yi da sani da sabo, doka da oda ya kamata. Abin da muke fata a yi adalci, amma komi dangantakar shi da mutum ko abutakar shi, kada an ga ce ma ga tahiya, tunda in Nijar ta lalace Abdulrahman za a ce. Yanzu da ta ga yin kyau ana yaban shi, to Allah ya sa ya bar shi da wama haka ne ya bar mu ƴan Nijar cewa bai wata cuta ba. Mun goyi bayan 100% a yi binciken da kowa. Mu abin da muke fata a yi adalci. Duk wanda ya yi laihi a tabbatar da laihin shi, kuma a hito duniya a faɗa mutane. Ɓoyon laihi shi ga sa ana aikata laihi. A bincika a bayyanar da dukiyar ƙasa ga ƴan ƙasa, wanda ya kama ai mai hukunci, ai mai hukunci.
Dr. Malam Hassan Gam Kale. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugabannin ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda, Felix Tshisekedi da Paul Kagame, su rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya wadda za ta kawo ƙarshen yaƙin basasar da ake fama da shi a gabashin Congo. An cima yarjejeniyar ce ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump tare da halartar shugabannin ƙasashen yankin gabashin Afirka da dama, ciki har da na Angola.
Ga abin da shugaba Trump ke cewa dangane da wannan yarjejeniya.
In Eastern Congo, millions and millions of people have been tragically killed.
A gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, miliyoyin mutane ne suka rasa rayukansu. Wasu masu tarin yawa sun bar gidajensu yayin da aka tarwatsa iyalai da ba wanda ya san adadinsu. To sai dai a yau, mun yi nasarar samar da yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan rikici da aka share sama da shekaru 30 ana yi a yankin, wanda ya haddasa asarar rayukan mutane sama da miliyan 10. Zan yi godiya ga sakataren harkokin waje Marco Rubio, sai kuma Mr. Bulus, manzon Amurka na musamman a Afirka, saboda rawar da suka taka wajen ganin cewa Rwanda da Congo sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya tare da halartar mahukuntan ƙasashen cikin wannan zaure. Abin da aka sanya wa hannu za a kira shi da yarjejeniyar birnin Washington, kuma suna ne mai daɗin ambato. Yarjejeniyar ta tanadi tsagaita wuta na dindindin da kwance ɗamarar ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai da baiwa 'yan gudun hijira damar komawa gidajensu, sai kuma tabbatar da cewa an ƙwato haƙƙoƙin waɗanda aka ci zarafinsu.
An gaida Karibullah da fassarar shugaban Amurka Donald Trump. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da rincaɓewar al'amura a yankin Kordofan na Sudan, yayin da ƙazamin faɗa ya sake ɓarkewa tsakanin dakaru da ke adawa da juna ke barazanar haifar da bala'i na jinƙai. Shugaban kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce tarihi na neman maimaita kansa a Kordofan bayan abin da aka gani a El Fasher, babban birnin jihar Darfur ta Arewa, a watan da ya gabata, inda duniya ta kauda ido ana gallazawa fararen hula. Kamar yadda wasunku suka ji a kanan labaran, shugaba Vladimir Putin na Rasha ya samu tarba ta musamman daga Prime Minister Narendra Modi a ziyarar kwanaki 2 da ya faro jiya Alhamis a India. Karon farko da jagoran na Moscow ke sanya kafa a New Delhi tun bayan fara yaƙin a Ukraine fiye da shekaru 3 da suka gabata. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
Prime Minister Narendra Modi da kansa ya je har filin jirgi wajen tarbar Putin, wanda jirginsa ya sauka a yammacin jiya Alhamis a New Delhi, kuma an ga yadda jagororin biyu cikin raha suka gaisa tare da rungumar juna a yanayi na girmamawa gabanin isa wajen liyafar cin abincin dare. Bayan wannan ganawa a daren na jiya, a yau Juma'a ne za a yi ganawa ta sosai tsakanin Vladimir Putin da Narendra Modi. Tattaunawar da ake ganin kacokan za ta mayar da hankali kan alakar ƙasashen biyu ta fuskar kasuwanci da kuma makamashi, kasancewar Indiya babbar kasuwa ga Rasha, haka zalika babbar mai sayan man Moscow. Dukkanin ɓangarorin biyu a ƙage suke su faɗaɗa kasuwanci da cinikayyar da ke tsakaninsu, duk da sabbin harajin da Trump ya lafta kan Indiya a watan Agusta. Matsin lamba daga Amurka da sauran ƙasashen yammaci ya sanya Rasha fargabar ko Indiya za ta karkata kasuwarta, duk da daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu tun a zamanin tsohuwar tarayyar Soviet.
An gaida Azima Bashir Aminu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun kashe kimanin mayaƙan Hamas 40 da suka makale a cikin ramukan ƙarƙashin ƙasa a kudancin Gaza, a wani yanki da yanzu haka ke ƙarƙashin ikon Isra'ilan. A cewar jami'an Isra'ila da na Amurka, akwai kimanin mayaƙan Hamas 200 da suka makale a cikin ramukan tsawon watanni. Ko da yake wasu daga cikinsu sun fito kuma wataƙila an kashe su a fafatawar da suka yi da sojojin Isra'ila, ko kuma ma sun miƙa wuya, kamar yadda kafafen yada labarai na Isra'ila suka ruwaito. Ni kai tsaye muna tare da Zainab Ibrahim.
To Malam Ahmadu Abba, barka da ƙoƙari.
Sannan ki ja mu je.
Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ɗan wasan Argentina Lionel Messi ya bayyana cewa akwai ƙungiyoyin Argentina da ya so bugawa wasanni lokacin yana yaro, amma sai ƙungiyoyin suka kyamace shi sakamakon tsadar kuɗin maganin cutar hana girma da ke damunsa.
Na'am.
To dan wasa Messi ya bayyana cewa gabanin zuwansa ƙungiyar Barcelona, manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Argentina da dama irin su River Plate sun ki ɗaukar sa saboda tsadar kuɗin maganin cutarsa ta hana girma kenan. To ranar 14 ga watan Disamban shekarar 2000, wato shine daraktan wasannin Barcelona Carles Rexach ya sha alwashin ɗaukar Messi ɗin lokacin yana shekaru 13 a duniya. To a lokacin da yake jiran tsammani bayan ya je wasan gwaji a Barcelona, amma kuma ba a sanar da shi matsayarsa ba.
Tuni danginsa suka fara wato tunanin ko dai ya gwada sa'arsa a ƙungiyoyin Real Madrid da Atletico Madrid.
Kin san Barcelona sai da suka horar da shi a can ya girma har ya abin nan, kuma kamar shi ma ya yi kara.
Haka.
Ke ga ya daɗe har yanzu fa yana
Lallai kan ai tun a ranar 20, ranar 16 ga watan Nuwambar shekarar 2003 wato ya yi wani wasan sada zumunta tsakanin Barcelona din da Porto, kaga ya daɗe yana taka leda kenan.
Sosai.
To daga fagen tennis kuwa, 'yar wasa Anastasia Potapova ta sauya sheka daga matsayin 'yar ƙasar Rasha, inda a yanzu ta koma 'yar Austria bayan da an amince da wato takardar neman zama 'yar ƙasa da ta rubuta. Kasan an dakatar da Rasha daga shiga gasar ƙungiyoyi tun bayan da ta fara mamaya a Ukraine. To matakin da shine ya haramta wato ya haramta wa 'yar wasa Potapova buga gasar cin kofin Billie Jean King.
Abin da ya sa ta yi ƙoƙarin neman zama wata 'yar ƙasa domin ta ci gaba da a nuna bajinta.
sauya sheƙa Sosai. To yanzu haka 'yar wasan mai shekaru 24 wadda ta wakilci ƙasar Rasha a kakar wasanni ta shekarar 2018 da 2019 za ta buga wa Austria wasanni a shekara mai zuwa.
Na'am.
Da zarar sauyin shaidar zama 'yar ƙasar ta ta fara aiki kenan. To Potapova wadda ke a matsayi ta 51 a duniya, wato ana sa ran za ta zama sabuwar lamba ta ɗaya a Austria, inda za ta maye gurbin Julia Grabher wacce ke matsayi ta 94 a duniya. To Potapova wadda rabonta da buga wasa tun a gasar China Open a watan Oktoba wato sakamakon rauni, ita ce ta baya-bayan nan a cikin jerin 'yan ƙasar Rasha da suka sauya ƙasa tare da wakiltar wata ƙasar ta daban. A farkon wannan shekara ta 2025 ita ma 'yar wasa Daria Kasatkina ta sanar da cewa ƙasar Australia ta amince da buƙatar ta ta zama 'yar ƙasar na dindindin.
Eh, kin san irin wannan mataki da ake ɗauka kan Rasha. Ana akwai ƙungiyoyi da ke ta kira a ɗauka akan ita Isra'ila, amma lamarin yaƙi citira. Muna godiya, sai mun dawo sai ki ɗaura. Kamar dai yadda aka saba ko ranar Juma'a jaridar Aminiya da ake wallafa a Najeriya ke fitowa, kuma Michael Kuduson ya tattauna da mukaddashin editan jaridar Ibrahim Babangida Surajo, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
To barka da warhaka Ibrahim Babangida Siraju, mukaddashin editan jaridar Aminiya.
Barka da Mr. Michael Kuduson, da fatan kana lafiya.
To waɗanne manyan labarai ne jaridar Aminiya ke ɗauke da su a wannan makon?
A wannan makon dai babban labarin da jaridar take ɗauke da shi, bayan harin Tudun Biri ina aka kwana. Wato wannan labari idan aka tuna shekara 2 da suka gabata, 3 ga watan Disamba na shekara 2023, wani ibtila'i ya faɗa wani ƙauye da ke jihar Kaduna, inda wani jirgi mara matuki na mallakar sojojin Najeriya ya kai hari kuma ya kashe mutane da dama. To shine dai wani labari ya kawo yanzu wakilinmu ya je an yi ɗauraya kamar za a ce bisa alƙawuran da gwamnati ta yi masu da sauran mutane na za a yi masu aiki, za a biya su diya, za a gina masu hanyoyi da makarantu. To shine muka bibiya mu ga me ke faruwa, shin an cika alƙawuran nan, ya ma suke rayuwa yanzu. Sai mai biye mashi shine wanda yake magana mako ɗaya bayan business Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. To mun sake bibiyan tarihin shi a taƙaice wanda ya faɗi da bakin shi wakilin wani lokaci can ba lokacin yana rayu. Sannan mun yi wato bincike kan shin ya ma zawuye shi za ta kasance yanzu bayan ɓaci.
To ƙasashen waje kuma ba me aka kalato mana?
To a ƙasashen waje mun duba rikicin Sudan ne. Inda labarin ke cewa Sudan rana ɗaya mutum 1,600 sun tsere daga yankin Kordofan, wato yankin da ake faɗa. Kaga wato duk abin da aka ce ya koro bera daga wuta, daga rami ya faɗa wuta.
Ba ƙaramin al'amari ba ne.
Eh, tabbas. A ɓangaren alajabi wato wani labari ne mai tayar da hankali na wani saurayi ɗan ƙasar Rasha wanda ya kashe budurwarsa sannan kuma ya soya kwakwalwarta. Wato shine labarin ke cewa saurayi ya kashe budurwarsa sannan ya soya kwakwalwarta.
Ya soya yi mai da ita?
To ya ci kamar yadda labarin yake bayarwa. To kaga wannan wani sabon abu ne wanda ko cikin Wato irin masu makasa 'yan ina da kisa da aka saba ji ba a saba ganin irin wannan ba.
Lallai wannan wani sabon al'amari ne, abin al'ajabi ne kuma.
Irin al'ajabi wanda yake ma ina ga kaman ko da mun same shi ma ne daga kafar RFI na wato wani babban sinima da take nan ƙasar Faransa. Wadda aka rufe sakamakon kuɗin cizo.
Lallai wannan kuɗi ba na alkhairi ba ne.
Ba na alkhairi, wannan na cizo ne.
To ɓangaren wasanni kuma fa?
A ɓangaren wasanni an yi ɗauraya ne wato da tambihi akan me yake jawo ma Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke Spain, wato Spain. Me yake jawo mata tangarɗa a bana?
Na tana kwan gaba kwan baya kenan.
Yawa, to shine aka duba wato abubuwan da suke ake ganin kamar su ne da za su gyara su za a samu ci gaba a ƙungiyar.
Muna godiya ƙwarai da gaske Ibrahim Babangida Sirajo, mukaddashin editan Aminiya.
To na gode ƙwarai Mr. Michael Goodson, Allah ya saka da alheri.